Kano da Adamawa wanne ya fi miki?
Ina za ki haɗa? Ai Adamawa duniya ne, ga fura ga nono.
A'a, ga mata kyawawa.
Ki bari kawai.
Yanzu da kika dawo gida kika ji?
Wayyo Allah. Ki bari kawai ke kan.
Adamawa fa ba ta inda za a haɗa ta da Kano.
Wallahi babu.
Wallahi sauran kuma 'yan Kano kuma na magana sai mun fasa muku baki.
Allah ya shirye ki. Kin ga abin da zai sa ni damuwa a duniyar nan, a ce yau mahaifiyata ce ba ta raye. Shine abin da zai ɗaga min hankali, amma babu wani abin da zai ɗaga min hankali a duniyar Allah nan.
To Allah ya ƙara mata nisan kwana da tsawon rai.
Allah, kin san ina son mahaifiyata.
Allah ya raba mu da su lafiya, alfarman annabin rahama.
Amin ya Allah. Na ji ana ta maganganu akan cewa wai an yi min bidiyo, ina jin tsoro ban yi magana ba. Umarnin iyaye ne, iyaye na sun isa da ni, wallahi sun isa su hana ni in hannu.
Ba kya zaman bariki.
Ba na zaman bariki.
Ba ke kike ciyar da iyayenki ba.
Suke ciyar da ni, ba ni nake ciyar da su ba.
Wallahi. Wannan ma Duk duk girman da aka ci.
Ina jin maganan iyaye na. A duniyar nan duk abin da zan yi, mahaifana suka ce in bari, wallahi na bar shi, ko ma menene na haƙura da shi.
Wasu sun daga shekara 15 suka fara ciyar da kansu a gidansu.
Da iyaye.
Kin ga duk da sana'a na uwata tausaya min fa take. In ta samu kuɗi sai ta ban.
Ki bari kawai.
Allah
Rayuwa ka kasance kana jin maganan iyayenka.
To Allah mun gode maka da ka ba mu iyaye na gari.
Ban ji da kyau ba kuma insha Allah ba zai ƙara faruwa ba.
Ya sake faruwa, ai abin da iyaye suka ce kul.
In babba ya hango abu, Yaro aka ce ko saman bene ya hau ba zai hango shi ba.
bari kawai. Mu dai Allah ya bar mu da iyayenmu.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara musu lafiya da tsawon rai.
Amin ya Allah.
Allah mun gode maka da ka azurta mu da iyaye na gari.
Amin ya Allah.
Ai, iyaye na gari duk wani shawara zaki ba wa 'yan mata da zawarawa da matan aure?
Zawarawa, matan aure. A banda matan aure a tsafga na su suna gidan mazajen su.
Akwai waɗanda iyayensu suke ba su shawara akan zamantakewar rayuwa, wallahi su ma ba sa ji.
To, gare mu wallahi wannan abun da ya faru da ni izina ne, saboda da na ji maganar mahaifina, na yadda na auri wanda yake so na aura, wallahi da haka bata faru da ni ba.
Har da su haɗa.
Izina ne gare mu, duk wacce, duk wani, duk ɗan namijin da kika kawo iyayenki suka ce ba sa son sa, ko wane ne shi, ki haƙura ki rabu da shi. Ki yi zaɓin iyayenki, saboda iyaye fa ba za su zaɓa mana abun da zai cutar da mu ba.
Rashin jin maganar iyaye.
Duk yanda muke son kanmu, iyayenmu sun fi mu son mu.
Ke kin ga shaida.
Wallahi.
Ke kin ga izina.
Wallahi.
Jango buwa me ta inji Fulani.
Ƙawana, na ga izina, wallahi mu kasance masu jin maganan iyayenmu. In muka kawo abu iyayenmu suka ce kul, to mu haƙura da wannan abu.
To.
Kada soyayya ya rufe maka ido ka ƙi jin maganan iyayenka.
'Yan mata, zawarawa, matan aure, a kasance masu jin maganar iyaye.
Mahaifina ya yarda da cewa kaddara ce, jarabawa ce, Allah ya yi sai an yi haka.
To.
Wannan ma abun godiya ne da mahaifina ya gane haka.
Ya zama miki kunne.
Ya zama min kunne gobe In sake in kawo wani mahaifina ya ce baya son
In halinki ne. Wai wai jiki magayi.
Magayi duka da ɗanyen kara. Yauwa, mu kiyaye mata. Mu kiyaye.
Har da ma mazan ma.
Masu takama cewa suna da dukiya, duk dukiyarka in ka mutu daga kai sai farin likkafanin nan, abinda ka aikata kuma shi zaka tara.
Har da mazan ma. Wallahi.
Wallahi kuma duk wanda ya ce takaman shi ya shirya wa dan wani mugunta ko ki shirya wa yar wani mugunta, ki sani kin haifa, in baki haifa ba kina da kanne. Rayuwar duniyar nan ba a bakin komai yake ba wallahi.
Wallahi wasu ka suna ganin duniya nan kamar sun dawo shi ne da zama.
Yau mu ne, kamar ba za su mutu ba.
Ina ga wasu kan sun sai fegi ne.
Wallahi kamar ba za su mutu ba. Wallahi mu gyara halin mu.
Ah, kan ma su gyara.
Wallahi mu gyara halin mu. Dukiya kina faɗaɗa kina da dukiya. In kin ga a wanda zai sami damuwa a duniyar nan, ta yau mahaifiyata ce ba ta raye. Shine abin da zai ɗaga min hankali, amma babu wani abin da zai ɗaga min hankali a duniyar Allah nan.
To Allah ya ƙara mata nisan kwana da tsawon rai.
Allah, kin san ina son mahaifiyata.
Allah ya raba mu da su lafiya, alfarman annabin rahama.
Amin ya Allah. Na ji ana ta maganganu akan cewa wai an yi min bidiyo, ina jin tsoro ban yi magana ba. Umarnin iyaye ne, iyaye na sun isa da ni, wallahi sun isa su hana ni in hannu.
Ba kya zaman bariki.
Ba na zaman bariki.
Ba ke kike ciyar da iyayenki ba.
Suke ciyar da ni, ba ni nake ciyar da su ba.
Wallahi. Wannan ma Duk duk girman da aka ci.
Ina jin maganan iyaye na. A duniyar nan duk abin da zan yi, mahaifana suka ce in bari, wallahi na bar shi, ko ma menene na haƙura da shi.
Wasu sun daga shekara 15 suka fara ciyar da kansu a gidansu.
Da iyaye.
Kin ga duk da sana'a na uwata tausaya min fa take. In ta samu kuɗi sai ta ban.
Ki bari kawai.
Allah
Rayuwa ka kasance kana jin maganan iyayenka.
To Allah mun gode maka da ka ba mu iyaye na gari.
Ban ji da kyau ba kuma insha Allah ba zai ƙara faruwa ba.
Ya sake faruwa, ai abin da iyaye suka ce kul.
In babba ya hango abu, Yaro aka ce ko saman bene ya hau ba zai hango shi ba.
bari kawai. Mu dai Allah ya bar mu da iyayenmu.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara musu lafiya da tsawon rai.
Amin ya Allah.
Allah, mun gode maka da ka azurta mu da iyaye na gari.
Amin ya Allah.
Ai, iyaye na gari duk.
Bariki shegiya, bariki ɗakin danda. Allah Ubangiji ya raba mu da auren bariki. Ke saboda jaka ce ke, daƙiƙiya ce, first class, akan wata 'yar bariki, akan wata jahila, akan wata tsohuwar kilakin da ta kasa zaman aurenta, zaki yadda ki kashe aurenki akan auren wata, ko kuma in ce akan rayuwar wata. Karki manta, ita fa Sadiya Haruna fa an riga da an sallame ta. Ta riga da ta tattara kayanta daga gaban ma'aiki. An riga da an sallami wannan matar. In dai Sadiya Haruna ce, saboda ke jahila ce, Maryam Sodi, kika kashe aurenki akan wata tsohuwar 'yar bariki, tsohuwar guzuma, saboda ke ma ɗin daƙiƙiyar ce irin ta. Wallahi Maryam, na rena wayanki. Wallahi na rena wayanki, na ɗauka wayanki da iliminki di ya wuce haka, ashe muguwar daƙiƙiya ce. Wallahi na rena wayanki, har zaki zo midiya kina zagin mijinki, kina tsine mai albarka akan wata tsohuwar guzuma. Ki zo kina ma mijinki Allah ya isa. Kai G Fresh, ko Nicki Minaj Kano uwarka ce, karka mai da ita gidanka. Ka zo mu na in TikTok, da izinin Allah za mu haɗa maka kuɗi mai maka aure da 5,000 da 10,000, mai 20,000, mai 50,000. Kai, na san a TikTok nan har mai ba da 100,000, 200,000 za a samu. Za mu haɗa kuɗi mai maka aure. Kakka dawo da ita. A da ina goyon bayan ka da ita, tunda na ji zagin da ta maka na ƙare dangi, tana Allah ya tsine maka. Ai duk macen da za ta tsine ma mijinta, to ita ma tsinanniya ce. Ai duk macen arziki, duk mace, ai tunda har Asiya ta yi ma Fir'auna biyayya ta shiga aljanna, ke wace ce ke da ba za ki ma mijinki biyayya ki samu aljanna ba? Duk barbaɗancin G Fresh bai kai Fir'auna ba, to matar shi ta masa biyayya. Sai ke ba kan gadon Sayyada Sadiya Haruna ba. Ni a tunanina, ko akan Sayyada Sadiya Haruna kika ganshi, in ke mata arziki ce, ke mai rufa mai asiri ne. Duka mu ba mu san G Fresh ya hau kan gadon Sayyada Sadiya Haruna yayi live ba, sai da kika fito kina faɗa. Ashe dama ke ma jaka ce, har ana ya je ya auro mai tarbiya, ya auro mai ilimi, ya auro yar arziki, ya auro mai tarbiya. Shi yasa yan TikTok ɗin nan dai da ake rena ma, wani lokacin sun fi ma wa'annan wa'anda ba yan TikTok din ba. Shi kuma lokacin daɗi soyayya, yarinyar da user ce ko media ba ta yi, ni mata ta kaza, ai ga matar nan naka ta fito tana tsine maka albarka. Kai wai tsinuwar iyaye ce ke binka, ko kuma tsinuwar duniya ce ke binka? Duk macen da ka aura ta tsine maka kan kwarabu. Wallahi wallahi Nicki Minaj, na rena wayanki. Da na ɗauka iliminki da wayanki ya faka, ashe cikakkar jaka ce ke ma ɗin. Allah ya tsayar kanki in dai zagin miji ne.
Na Nicki Minaj matar G Fresh, wallahi ki fito ki gaya min abin da G Fresh yake miki. Uban me yake miki in dare ya tsala? Me yake miki da kika kasa jurewa? Yaushe aka yi faɗan? Hakkin koma. Da Allah ji wani irin abu, dan Allah, duk iwon da na fito na gama zige ki ɗin nan, ki ma bari ma in haɗa ki kafin ki koma gidan miji, in kawo miki maganin mata. Ga antira shi da nan kina ganin hada dan mukulli take saidawa, a kulle miki shi sai yadda kika yi da shi, shi da kika je kika iba jiki kika koma ko har kira na ake tambaya na, wai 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 kin koma gidan G Fresh. Na ce wannan zance ba haka yake. Ki fito ki ga mun me G Fresh ɗin yake miki in dare ya lasa ya tsala kai. Ke ki ji mun wannan yarinya tabbatacciya, kin kama kin badare kin barana kin saɗi dai kin koma haka zami da ke. Ta koma, wallahi wallahi Allah ta koma, abin nan bestie ta koma, yarinyar nan ta badare ta barana ta koma. Wallahi wallahi Maryam, ki fito ki gaya min abin da G Fresh yake miki in dare yayi. In ba haka ba, in muka dinga bura uba da ni da ke a TikTok ɗin nan, sai Allah. Wai jama'a, wai Nicki Minaj haka zami da ke? Nicki Minaj, Maryam, Maryam matar G Fresh Al'amin, baban yan marke. Eh, ba shugaban dukan Umar kake kowa kake da suna. Duk zuga kiɗin da na gama yi, zaki watsa mu ƙasa a ido? Eh, to maza ba tana neman ki, maza ba tana neman ki, biki sake mai da ni tsohuwar banza ba. In fito in yi makarbiya a ciki har ina masa magana akan gorin da yake miki. Yarinya nan ki bi shi dare ki bara na ki je ku sasanta. Me yake miki dai da daddare da kika kasa jurewa? Ki gaya min me yake miki da daddare kika kasa jurewa, kika kasa jurewa? Ni zaki watsa mu a ƙasa iri ki mai da ni tsohuwar banza?
In fito in zige ki, duk zige ki ɗin da nake yi ina kare miki capacity ki, ashe ke kin badare kin barana yarinya nan kin sidada. Ki zo ki gaya min uban me yake miki G Fresh ɗin? Me yake miki da daddare kika kasa jurewa? Kai ku ji ya.